Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Mahmud Lalo, ga takaitattun labaran Afirka. Akalla mutane 13 suka halaka a wani hari da aka kai kan masu gadin shugaban ƙasar Tunisia, lamarin da ya sa aka ayyana dokar ta ɓaci. 'Yan gudun hijira na ci gaba da tsallakawa zuwa yankin Aden daga Yaman yayin da suke tserewa rikicin ƙasar. Hukumomi na rusa gidajen da aka gina ba bisa ka'ida ba saboda suna toshe magudanan ruwa da ke haifar da ambaliyar ruwa a Masar. Ɗaliban da rikicin Boko Haram ya raba da muhallansu a Najeriya sun koma ajujuwa bayan da hukumomi suka ayyana buɗe makarantu a ƙarshen shekarar nan. Papa Roma Francis na ziyara a Afirka, inda ake sa ran zai ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin Musulmai da Kirista. Ƙarshen labaran Afirka kenan, huta lafiya.